One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jaruma Halima Abubakar ta koka tana neman taimako. Fitacciyar jarumar Kannywood Halima Abubakar ta bayyana halin ƙuncin da take ciki, inda ta roƙi taimako daga jama'a bayan ta fuskanci matsananciyar wahala. A yayin wata hira ta kai tsaye a shafinta na Instagram a ranar Talata, Halima ta bayyana irin gwagwarmayar da take yi don samun abin rayuwa. Ta ce ta shafe sama da shekara guda tana zaune a ƙauye saboda yanayinta na rashin lafiya. A cikin kuka da damuwa ta ce ba ta da lafiya kuma tana buƙatar taimako. Ta bayyana cewa ta fitar da bayanan asusun bankinta don neman tallafi daga jama'a. "Ina kwana, mutane da dama ba su fahimci halin da nake ciki ba," in ji ta. "Wannan ni ce, amma kullum ina amfani da filta a hotunana saboda ba na son mutane su ga yadda nake. Sai wasu su ce ina ƙarya. Me zai sa in yi ƙarya a kan rashin lafiya? Na je babban asibiti a Najeriya." Da take magana kan sana'arta, Halima ta ce an kore ta daga Nollywood. "Sun kore ni daga Nollywood babu matsala, amma me yasa ake mini wannan cin amana?" To, ta kuma mayar da martani ga masu cewa tana yin ƙarya kan rashin lafiyarta. "Wasu na cewa ba na da lafiya, ina yin shirin rashin lafiya ne kawai. Na shafe shekara guda da rabi a ƙauye kafin na dawo kusa da asibiti don duba lafiyata. Likitoci sun ce ba su ga wata cuta a jikina ba, amma ni na san yadda nake ji. Har abokiyata mafi kusa ta ce ina yin ƙarya. Wannan zalunci ne. Kun san mutane nawa da na nema don su taimaka mini da magani? Babu aiki." Ta ci gaba da bayyana baƙin cikinta kan yadda kowa ya juya mata baya. "Abokiyata mafi kusa da ni ba ta taɓa duba ni ba. Shin tana so in mutu? Ko kuwa tana so in cutar da kaina? Ba zan ambaci sunanta ba, amma hakan ya nuna ba ta taɓa zama abokiya ta gaskiya ba." Ta kuma bayyana cewa ba wanda ke kula da ita a masana'antar fim. Duk masana'antar Nollywood babu su, wato duk masana'antar Nollywood ba su kula da ni ba. Ina tura saƙonnin DM zuwa DM, ina neman taimako. A da ina da kuɗi, amma na sayar da motocina guda uku. Yanzu ba ni da komai. Bayyanarta ta janyo hankalin jama'a kafafen sada zumunta, inda mutane da dama suka nuna damuwa a halin da take ciki. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta zo san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.